بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da karatunmu a cikin littafin Usulu Salasa. Wato karatun da muka ɗauko a kwanan baya muna yin shi har muka kawo a daidai wannan lokaci, wato inda muka kawo a bayani na cewa wato Imam al-Baghawi, Allah mishi rahama, yana cewa mun ji abubuwa da suka shahi asali na tarihin Annabi, wato tun daga uwayen shi da kakannin shi kenan, abin da ya gabata a darasi wato wanda ya wuce, da ya kawo mana bayani akan asalu salis ma'arfatu nabiyyukum Muhammad alaihi salatu wassalam. Wato asali na uku shine mutum ya sa annabin shi, wato Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wanda ya kawo gashi nan: wa Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib bin Hashim, wa Hashim min Quraish, wa Quraish min al-Arab, wal Arab min zuriyat Isma'il bin Ibrahim al-Khalil, alaihi wa ala nabiyina afdal salatu wassalam. Wannan shine abin da muka jiya har kuwa wato hijirar da ya zuwa Madina, kafa daula ta musulunci. To sai Imam al-Baghawi yake cewa, wato sai ce sababu nuzul hadhihi al-aya, abin da yasa aka sabkar da wannan aya wadda ta gabata ta cewa wanda suka ƙin hijira tare da Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, alhali suna da halin tahiya su hijira, suna da dama, ba su yi ba, suka yi zaman su, to Allah musu na wato ya musu a alƙawalin azaba, ko a ce narko na azaba. Wanda kuma suke da uzuri, Allah ya ba da wato ya karɓi uzurin su kenan. Sai Imamul Bagawi yake cewa wato dalilin da yasa aka saukar da wannan aya fil muslimina, wato a cikin musulmi, allazina fi Makkata, wanda suka zauna a garin Makka, lam yuhajiru, ba su samu suka yi hijira ba. Nadahumullahu bismil iman, Allah ya kiran su da suna imani, wato ya sanya musu suna suna da imani, wanda suke kenan ba su yi hijira ba suka zauna a garin Makka, wato wanda su suna da uzuri da dalili wanda ya sa ba su yi hijira ba kenan. Ga inda bayani yake nan, wato ga shi nan: innal ladzina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum, a zakwa abin da yake ƙasa kenan. Yau gashi sai yake cewa: ya ibadiyal ladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Wato ya ku bayuna wanda suke masu imani, ƙasata tana da yalwa, da haka ku je ku bauta mini ni kaɗai ba tare da kun haɗa ni da kowa ba. Kenan da haka dai wanda suka hijira suna da, wato wanda ba su hijira masu uzuri ba a kama su da laihi, Allah ya san ba su da halin tahiya ne. Amma wanda suke da gangan suka yi zaman su suna da hali kuma, to wannan sun yi laihi kuma suna da narko akan kasancewar su suna da dama ba su yi hijira tare da Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Imam al-Baghawi ya ce Allah sanya musu suna da masu imani kenan, wanda ba su yi hijira ba su zauna a garin Makka, wato ba su tai Madina ba. Sai ce dalilu alal hijrati min sunnati, dalili na sunna da yake nuni akan hijira daga cikin hadisa Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, kaulu sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana cewa: la tanqati'u al-hijratu hatta tanqati at-tauba. Wato hijira ba za ta yanke ba har sai an bar karɓar tuba ta mutane. Wala tanqati'u at-taubatu hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Sannan kuma ba za a daina wato karɓar tuban mutane ba sai in rana ta hito daga inda take faɗuwa, wato sai lokacin da alkiyama ta karato kenan, rana ta hito daga inda ta saba faɗuwa. To da haka daga nan an daina karɓar tuba, daga nan kuma hijira ta yanke kenan. Falan mastaqara fil Madinati, yayin da Annabi ya zauna a garin Madina, ya samu ya zauna wato a cikin garin Madina bayan ya hijira, umira bi baqiyati shara'i islam, sai Allah mishi umarni da sauran abubuwan da suka wato wanzu.
Na musulunci, sauran abubuwa na addini wanda da ba su samu damar yin su ba a garin Makka, sai Allah ba da dama yanzu su ci gaba da yin su. Mishi umarni akan cewa a ci gaba da ayyuka wanda suke na musulunci, wanda a garin Makka ba a samu halin yin hakan ba saboda karamcin musulmi da rashin samun iko a kai da kuma yawan kafirai da iko da suke da shi. Shine ce mithlu zakati, kamar zakka, wa sawmi da azumi, wal hajji da hajji, wal azan da kiran sallah, wal jihadi da kuma yin jihadi a yada kalmar Allah, wal amr bil ma'ruf da umarni da kyakkyawan abu, wa naha anil munkar da kuma hani daga mummuna aiki kenan. Wa ghairu zalika min shara'il islam, da wani wanda ba wannan ba na daga cikin shari'o'i na musulunci. Abubuwan duk da suka zo mahi yawanci sun zo ne a garin Madina. Shari'o'i da dama an saukar da su a garin Madina, yayin da Makka ba a samu wannan ba. Sai ya ce a kaza ala hadha ashar sinina, annabi ya zauna a garin wato Madina tsawon shekara 10. Wa ba'da tufiya, bayan shekara 10 sai Allah karɓi rayuwar shi, salatullahi wa salamu alaihi, wa dinuhu baqin, Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, addinin shi kuma ya ci gaba da wanzuwa har zuwa tashi alkiyama kenan. A garin Makka ya shekara 23, a garin Madina shekara 10 kenan, shekara 23 duka na wahayi. Daga nan sai Allah karɓi rayuwar shi. Sai ce wa haza dinuhu, wannan shine addinin da annabi ya bari a bayan rayuwar shi. La khaira illa dalla al ummata alaihi, ba wani abu da yake alheri ne face ya nuna ma al'umma shi. Wala sharra illa hazzaraha minhu, babu wani abu da yake sharri ne ga al'umma face ya tsoratar da su, ya nisantar da su daga aikata shi, ya hana su aikata shi. Sai ce wal khairu allazi dallaha alaihi, abu kuma mahi alheri wanda annabi nuna ma al'umma shi shine at-tauhidu, tauhid, ta Allah da bauta da tsarkake shi a cikin ibada. Wa jami'u ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, da duk wani abu da Allah yake so kuma ya yarda da shi, annabi ya sanar da al'umma shi, ya faɗa musu shi. Da haka abin da ya rage su aikata. Wa sharru allazi hazzaraha minhu, abin da annabi mahi sharrin abin da annabi ya hana al'umma su aikata shi, ya nisantar da su, ya tsoratar da su akan shi, shirku, shine haɗa Allah da wani a cikin bauta. Wa jami'u ma yakrahu Allah wa ya'bahu, da duk abin da Allah baya son shi ya kyamace shi. To da haka annabi ya nisantar da al'umma, tsoratar da su akan su nisance shi, kada su aikata. Sai yake cewa ba'athahu Allahu ila nasi kafatan, Allah ya turo annabi wato zuwa ga dukkanin al'ummar duniya gaba ɗaya. Waftarada ta'atahu, wato ya farlanta ma al'umma su mishi da'a, su yi biyayya gare shi. Sai yake cewa jami'ar thaqalaini aljinni wal ins, da dukkanin halittun duniya, mutane da aljannunsu, an wajabta musu yi ma annabi da'a, su yi biya gare shi. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilu ko Allah madaukin sarki yana cewa qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, kace ya ku al'ummar duniya, ya ku mutane, lalle ni manzo ne zuwa gare ku wanda yake ya shahi ya game dukkanin al'umma ta duniya gaba ɗaya. Al'ummar duniya annabi manzo ne gare su, su yi biyayya gare shi, su yi da'a gare shi kenan, su karɓi da'awar shi. Sai ce wa akmala Allahu bi addini, Allah ya cika addini ta hanyar annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Sannan kuma wa dalilul qawlu ta'ala, Allah madaukin sarki yana faɗa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ce a yau wato na cika muku addinin ku, sannan na cika muku ni'imata zuwa gare ku, sannan kuma na yarda addinin musulunci ya zamo shine addini a gare ku. Wannan ta sauka kawai da malamai suka bayani wato a Arfa, a ranar kenan wato Arfa ko kenan idin sallah babba kenan. Da haka a wannan lokaci Allah ya cika addini kuma yarda addinin musulunci shine addini ga dukkan al'umma ta duniya. Babu wani addini face sai na musulunci. Wanda ya wani addini ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa mishi ba, kuma ba zai samu rabota ba duniya da lahira. Wanda ya musulunci shi zai samu tsira duniya da lahira. Fata Allah karɓa mana.